Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniyan. Ga wani rahoton, bayanai na ƙara fitowa fili game da wani ƙazamin harin jirgin sama da ya yi sanadin kashe fararen hula aƙalla 28 a yankin Doma na jihar Nasarawa a ranar Laraba. Abin da muka sani kan kashe makiyaya a jihar Nasarawa. Lamarin ya faru ne bayan makiyayan sun karɓi shanu daga hannun hukumomin jihar Benue tare da baro jihar domin zuwa wani wurin na daban. Wani taro da gwamnan jihar ya kira a ranar Alhamis ya cimma matsayar cewa za a sada dangi da shugabannin al'ummar Fulani da harin ya shafa ga hukumomin sojojin Najeriya don shigar da ƙorafinsu kan abin da ya faru. Ana ta samun bayanai mabambanta dangane da adadin mutanen da suka rasu game da harin. Yadda harin ya faru. Jaridar PRNigeria a ƙasar ta ruwaito cewa tun da farko sojojin sun samu bayanan da ke nuna cewa akwai wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne sun kutsa cikin wani yanki da ke kan iyaka da Nasarawa da Benue. Daga nan ne aka shirya samame na musamman domin yaƙar 'yan ta'addan, inda aka yi rashin sa'a aka farwa makiyayan da suka je belin shanunsu a jihar Benue. Sai dai sojoji har yanzu ba su musanta cewa su suka kai harin a kan makiyayan ba. Amma mutum nawa ne suka rasu? 'Yan sanda a jihar dai sun tabbatar da cewa mutum 28 ne aka yi jana'izarsu sakamakon harin. Amma dai jaridun Najeriya suna ruwaito adadin da ya wuce haka, inda ko jaridar Punch ta ruwaito gwamnan jihar Nasarawa, Abdullahi Sule, yana cewa aƙalla mutum 37 ne aka binne. Martanin jami'an tsaro a kan lamarin. A lokacin da lamarin ya faru, Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Nasarawa, Maiyaki Mohammed Baba, ya tabbatar da lamarin, inda ya ce sun samu labarin faruwar lamarin a ranar Laraba. Haka ma yayin tattaunawa da BBC, kakakin gwamnatin jihar Nasarawa, Ibrahim Addra, ya tabbatar da lamarin, inda ya ce tuni jami'an tsaro suka ɗauki matakai ƙwarara a wurin da lamarin ya faru. Sai dai har yanzu waɗanda ake zargi da kai harin, wato Rundunar Sojojin Sama ta Najeriya, ba ta fitar da sanarwa ba kuma ba ta fito fili ta yi ƙarin haske a kan zargin da ake yi mata. Ita kuma me ƙungiyar Fulani makiyaya ke cewa? Ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta nuna rashin jin daɗinta da kuma ɓacin rai game da wannan lamarin, inda ta buƙaci a gudanar da bincike a kuma yi adalci. Ƙungiyar kuma ta koka game da dokar da gwamnatin jihar Benue ta saka ta hana kiwo. Ya ce duk lokacin da aka kama saniya sai an biya tarar Naira 50,000 a kan kowace saniya. Ga wani rahoton, masu kutse daga ƙetare na kai hari kan bayananmu na sirri, inji INEC. Shugaban Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta Najeriya, Farfesa Mahmood Yakubu, ya ce ana ta samun yunƙurin kutse ga tsarin kwamfutocinmu lokacin da muke fuskantar zaɓen shekara ta 2023. Yakubu ya bayyana haka ne a ranar Alhamis yayin wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a Abuja, wanda aka yi wa take "Zaɓen shekara ta 2023: Shari'a tare da tabbatar da dimokuraɗiyya mai ɗorewa." Shugaban, wanda mataimakin daraktan kula da fasahar zamani Dr. Lawrence Bayode, ya ce hare-haren da ake fuskanta ana samun su ne daga sassa daban-daban na duniya, ba iya Najeriya ba. Muna cikin duba kwamfutocinmu jiya, sai kawai muka ga wasu mutane daga Faransa na neman yi mana kutse, amma nan take muka ɗauki mataki. Ga wani rahoton, CBN bai ba mu wadatattun sabbin kuɗi ba, inji bankunan kasuwancin Najeriya. Bankunan kasuwancin Najeriya sun mayar da martani kan iƙirarin Babban Bankin Najeriya (CBN) kan cewa ya baiwa bankunan kasuwanci isassun sababbin kuɗaɗe, kawai sun riƙe su ne. Jaridar Solacebase ta ruwaito cewa Mrs. Hadiza Ambursa, wadda jami'a ce a Access Bank, wadda ta wakilci manajan darakta, ta ce an ba su kashi 10 ne kacal cikin ɗari na kuɗin da suka ba ma CBN. A yayin wani zama da wakilan bankunan kasuwanci wanda suka yi da kwamitin Majalisar Najeriya, ma'aikaciyar ta ce ba ma samun kuɗin cikin gaggawa kamar yadda muke buƙata, muna samun kashi 10 ne kawai cikin ɗari na abin da muka kai wa CBN. Muna biya muna kuma karɓar kuɗin, kuma a gefe ɗaya muna sanya kuɗin a ATM.
Mr. Jimoh Garuba, wanda wakilin Sterling Bank ne, yana samun kuɗi daga CBN amma bai kaiwa yadda ya isa ga buƙatun kwastomominsu. Ya ce bankinsu na karɓar abin da bai gaza Naira miliyan 150 ba daga CBN kowanne mako su raba wa reshensu da ke Abuja. Ya ƙara da cewa a Kaduna, bankinsu ya karɓi Naira miliyan 150 a kowanne mako ya kuma raba su ga duka rassan da ke jihohi 36 na tarayya. Ya ce a Kano an ba mu Naira miliyan 100 ne a mako, ba za mu iya komai da su ba bayan sanyawa a na'urar ATM. Ms. Arere Fede Akwagye, wadda wakilin United Bank for Africa (UBA) ne, ta ce ta karɓi kashi 70 na tsofaffin kuɗin da ta bai wa CBN. Kamfanin Dillancin Labarai na Najeriya (NAN). Akwai sauran bankuna irin su Guaranty Trust Bank (GTB), Ecobank, Lotus Bank da Fidelity da suka amince sun karɓi kimanin kashi 60 na tsaffin kuɗaɗen da suka mayar wa CBN. Shugaban kwamitin, ɗan majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa, ya ce gayyatar da aka yi wa bankunan ba abin tada jijiyar wuya ba ne, yanayi ne na bincike kan abin da ya shafi al'ummar Najeriya. Muna da buƙatar sanin gaskiya ne kan ainihin iƙirarin da bankunan kasuwanci suke yi na cewa CBN bai bayar da sababbin kuɗaɗe ba, da kuma na CBN da ke cewa ya bayar da kuɗaɗen da suka kamata. Ga wani rahoton: Haɗarin mota ya yi sanadin mutuwar mutum 20 a Chadi. Aƙalla mutum 20 sun rasa rayukansu, mutum bakwai kuma sun samu raunuka bayan da motar da suke ciki ta faɗawa wata babbar mota da ta lalace ranar Alhamis a ƙasar Chadi. Haɗarin ya auku ne kan babbar hanyar da ta taso daga birnin Abeche zuwa garin Oum Hadejia da ke arewa maso gabashin ƙasar. Ministar Sufuri ta Chadi Fatima Goukouni Weddeye ta ce motar ne ta ɗauko fasinjoji 31, ta kuma ce haɗarin ya auku ne saboda direban bai mayar da hankalinsa kan dokokin tuƙi ba, musamman yiwuwar lalacewar motar da gudu mai yawa da gajiya da kuma tuƙin ganganci. Shugaban gwamnan riƙo Mahamat Idriss Deby ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan mamatan, ya kuma yi alƙawarin ɗaukar matakan da za su rage aukuwar haɗura a Chadi. Ga wani rahoton: Atiku ya ankarar da 'yan Najeriya, ya fallasa mugun shirin da Tinubu yake ƙullawa. Atiku Abubakar mai neman mulkin Najeriya a inuwar jam'iyyar PDP yana zargin Asiwaju Ahmed Tinubu na APC da kawo ƙoƙarin juyin juya hali. A wani jawabin Phrank Shaibu da Vanguard ta gani. An ji ɗan takarar jam'iyyar PDP ya zargi abokin gwabzawarsa a zaɓe da nufin jawo rigingimu a Najeriya. Mr. Phrank Shaibu, wanda shi ne mai ba Atiku Abubakar shawara na musamman a kan hulɗa da jama'a, yake cewa APC na nufin tada zaune tsaye a shekara ta 2023. A jawabin da ya fitar ranar Alhamis, hadimin ɗan takarar ya ce batun da Bola Ahmed Tinubu ya yi a wajen taron yaƙin zaɓe a Abeokuta ya fallasa shi. Phrank Shaibu yake cewa kalaman da ɗan takarar ya yi a jihar Ogun somin-taɓin shirinsa. A jawabin Shaibu ya tuna wa 'yan Najeriya haka ubangidan 'yan siyasa na Legas ya yi irin waɗannan kalamai da ya kai ziyara zuwa Abeokuta a bara. A lokacin saura kwanaki 29 a shirya zaɓen ɗan takara, Shaibu ya ce amma Tinubu ya riƙa magana tamkar wanda ya ci zaɓe yana yi wa APC barazana. Rahoton da aka fitar ya ƙara da cewa da yake jawabi a birnin Abeokuta, Atiku ya ce Tinubu ya faɗa da Yarbanci cewa juyin juya hali za a yi a zaɓen bana. Wannan juyin juya hali ne, zaɓen nan juyin juya hali ne, ba su so mu samu ƙuri'u, suna so su birkita lamarin, kun yarda? Inji Bola Tinubu. Kuma ya ce zan kawo juyin juya hali. Anya kuwa Atiku Abubakar? Irin waɗannan maganganu ba su yi kama da na wanda zai yarda ya sha kashi ba idan har ya rasa zaɓen shugaban ƙasar da zai shiga ba. Bola Tinubu bai fi ƙarfin dokar ƙasa ba kuma bai gagari jami'an DSS ko kuma dakarun 'yan sanda ba. Sun isa su titsiye shi domin su bincike shi. Domin gujewa zubar da jini a zaɓe mai zuwa, kada a yi wasa da kalaman ɗan takara juyin juya hali na nufin kifar da gwamnati. CUPP tana tare da Atiku ko Okowa. Rahoto ya ce gamayyar jam'iyyun siyasa a jihohin kudancin Najeriya sun tsayar da ɗan takararsu tsakanin Bola Tinubu, Atiku Abubakar da Peter Obi. Ƙungiyar CUPP ta ce ganin Atiku na goyon bayan a canza fasalin ƙasa kuma ya yi mataimakin shugaban ƙasa sannan ya ɗauko Kiristan Igbo za su bi bayansa.